Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa haka, Allah ya wuce mana gaba. Na ga kamar wannan littafin bayya muku yadda kuke buƙata. To ina so in ga comment ɗinku a ƙasan littafin nan, in kuna buƙatan shi zan bari. In ba kwa buƙatan sa kuma za mu dakata da posting ɗin shi. Na ga kamar ba kwa bibiya yanda ya kamata, kuma ba kwa yin sharing ɗin shi yanda ya kamata. To in bayya muku sai a canja. Na gode.
Kibiyar Ajali, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Oho, ke ba za ki samu ki iya ba har sai zan baki abu? Na ce, ayo malam, ana aikin wahala ne yanzu, ai kawai mutum yayi aiki a bashi shine kawai magana. Allah ya shirye ki, ya faɗa yana mai fita daga ajin. Ni kuma na yi tsalle na koma gurin siya mu na kwashi rabona, da yake ta san halina komai guda guda ta bani, sauran kuma ta watsaran musu, ta ba su ana ta hira. Mun daɗe a makarantar saboda idan wannan malamin ya shigo ya fita sai wani ya shigo shi ma ya yi surutun sai ya gama. Ba na fahimta har aka tashi. Ina komawa gida na tarar Mudi ya ɗauki akuyar gajiyar hannunsa riƙe da doguwar wuƙa yana jan akuyar yana faɗin, wallahi sai na sayar da ita. Na ce miki bani da kuɗin da zan kama sana'a, ki bani jari kin ki, na ce ki samu min sana'a shi ma kin shafa a idanuwan ki kwalli. Dan haka dole ne yau na sayar da wannan abar dan ni ma na dogara da kaina. Dariya ta kusa kama da ganin yadda gajiyar take bin Mudi tana roƙonsa tamkar wani mijinta ko mahaifinta. Yadda take riƙo shi yana ture ta zaka yi tunanin ko laifi ta yi masa ya ƙi yafewa. Dan Allah Mudi ka bar min abubuwan nan su ci gaba da girma suna hayayyafar wasu. Idan kana min zaru ɗaiɗai ai za su kare, ka bari yau ɗin idan na je wajen mahaifinka na karɓo ma jari mai yawa. Na ji idan kin karɓo ki riƙe kuɗin a bakacin wannan akuyar da na ɗauka. Yi tafiyarsa hankalinsa kwance, babu abin da ya dame sa da yadda ya ji gajiyar tana kuka tana ihu kamar wata taɓaɓɓiya. Ni kuma na ƙarasa kusa da ita wai zan lallashe ta tunda na ga babu mai bata haƙuri. Makota ma ba su shigo ba bare a sa ran za su bata haƙuri su taushi zuciyarta. Na sa hannu zan kama na hatai saurin sanya kafa ta tare ni. Ture ni ta na bugi da bango daidai lokacin Baffa ya shigo kuma ya ga yadda ta ture ni. Ya kalle ni ya kalli gajiyar daga ƙarshe ya ce da ni, ummi na me ya faru? Na tashi tsaye ina karkaɗa jikina tare da turo baki. Ba mu duka ne ya ɗaukar mata a ban ƙarasa ba ta yau kaina tana ta munafuka yi wa mutane shiru, daman kallon mu kike kina sauraro dan ki dinga zuwa kina gaya wa mutane. Na ruwanki yar jakar uba, mu duka dai nawa ne dan haka ba komai dan ya ɗauki kayan uwarsa. Ke yanzu ba hanyar lalata kika ɗauka ba, yanzu daga bokoko yake shegiya, shi sana'a zai je ya fara ya zauna da mutuncinsa. Na kalli Baffa na ga ko zai ce wani abu amma ya shiru sai hula ma da ya gyara tare da wucewa ɗakin sa yana cewa to shikenan Allah ya kyauta. Haushi ya kama ni, ban taba ganin miji irin Baffa na ba. Duk gidan da nake shiga matan suna tsoron mazajen su, amma ban da gajiyar da Baffa na gabaki ɗaya rayuwarsu ta bambanta da sauran ma'aurata. Gaji ta kuma kai min duka na goce hannunta ya sauka cikin bango ta kuma sakin wani irin ihu tana zagi na. Waye waje na yi dan na san ranar ko kanzo ba zan samu ba, dan haka gwara na je na nemo abincin da zan ci. Karatu kuwa gabaki ɗaya na manta da shi bare na tuna da kyautar da Malam Awwal ya ba wa Siyama, ko kuma dan bai ƙarfafa min gwiwar cewa zai bani ba shi yasa na manta oho. Haka dai na yi na a waje sai dare na sake komawa gida. Da na yi sallama ma bata amsa ba ko haushi take ji har lokacin oho mata. Na samu waje na kwanta ina ta uban nishi saboda na ji tuwo a gidan su Nafisa ce na hauka, saboda sai da kowa ya tashi ya bar ni a wajen kwana. Gajiyar wasan jiya da kuma haushi na da gajiyar lake yi yasa na makara da tashi sai kusan ƙarfe 8:15 na farka. Ina ta hamma na shiga ban ɗaki na fito ina kallon ƙofar ɗakin ta na gan shi a kulle, ta sa tsumma ta kulle ƙofar alamar ta fita anguwa. Na shiga ɗakin Baffa yana gishin gida yana sauraron rediyo ya kalle ni cike da mamaki ya ce, Ummi na baki tafi makarantar ba dama? Makaranta kuma Baffa wacce? Ina turo baki ina maganar don san na manta da ita. Boko da kika fara zuwa manajiya ina nan ina murna kina can kina ta zuwa karatu ashe kina cikin gidan nan ummi na. Na yi sauran bubbuga kai na jin yana motsi wanda bana raba ɗayan biyun kwarkwata ce ke amosanin ta. A rada na manta da ita yoni fa yanzu na tahi gajiyar lako tahi na bata yi ba kuma yunwa nake ji Baffa. Gefen sai duba ya ɗauko wani kofin silba ya miƙo min, na sa hannu na karɓa koko ne ya sake miƙo min kaushi mai ɗauke da ɗan wake ya ce na ci. Ina ci muna hira yana ca ne saurayi na tafi makarantar. Baffa har kyauta ake bayarwa a ajinmu masha Allah. Ke ma ki samu ki ciyo babba kin ji ummi na yanzu nan ma kuwa Baffa dan ma dai malamin bahi da mutunci walla baya so na. He yayi ta zagi na yana kira na da yar talla. Baffa ya girgiza kai dan shi ma ya ji babu daɗi yadda naga fuskar sa ta bayyana. Ina gama ya bani ₦5 na ɗauki hijab.
Na da ya ci uban dauɗa na tafi ina waƙe-waƙe na. Kai tsaye ajin mu na je na shiga, ganin ba Malam Awal ba ne yasa na yi saurin fitowa na kuma leƙawa ɗayan ajin. Na kuma Malama Mardiya ce, na kuma fitowa da gudu tana ta kira na, amma na yi mata banza. Saboda yau ajin da Malam Awal yake nake son na zama. Tun na hango shi a ajin yara, wato yana ta raba musu alawa suna ta murna, ba zato kawai yaga ana miƙa hannu. Girman hannun ya sa shi saurin kallon mai shi, muka haɗa ido na sakar masa dariya. Shi kuma yana harara ta ce, ke kuma daga ina kamar wata aljina? A bani ne mami alawar mana. Ke wai me yasa baki da hankali ne? Kin ga sa'anninki a nan wajen? Kamar ban san abin da yake yi ba, idanuwa na suna kan alawoyin yara ina ta haɗiyar yawo. Ni gaba ɗaya damuwa na yi da gasa min maganganun da yake yi. Fata na dai da ya danƙa min alewar da yake rarrabawa in yara. Na sake matsa kamar zan shiga jikinsa, ya tsula min tsumagiya ko zafi ma babu. Na kwashe da dariya ina karkada inda ya dake min, ma'ana dai na mayar masa da bayansa domin ba zafi ta yi min ba. Cike da mamaki yake duba na. Zaki matsa ko sai na ƙara zuba miki wata? A hayye na yi Malam Lawali kenan yau, don wannan dukan naka shine mai zafi. Ya ko gajiyar ta kan ɗau lokaci tana kirɓa ta kafin na yi kuka. Inda yanzu dan ba ni guda ɗaya ko rabi ce Malam Lawali. Zuwa min wata shauɗar yayi yana huce. Ke waye Malam Lawalin? Ni sa'an wasan ki ne? Na ga alamun tsantsan raini a tattare da ke. Kneel down. Kneel down kuma. To me kenan? Ayyo tab, ya sun na manta sunanka ne. Kneel down bush girl. Kneel down bush gas. Ni fa kayi da yaren Hausa ba na arna ba, dan ban san me kake nufi ba. Zaki sani yanzu kuwa, je ki tsakiyar ranar can ki tsugunna a wajen akan gwiwowinki. Duk malamin da ya ce ki tashi ki ce na ce a'a. Tafi nono fari a haye sha madarar lilo. Ke me yake cewa? Ko kallon sa ban yi ba, na kwaye rigata na zuba gwiwoyi na haka sai ina ta soke masa kwandon tsinan taka. Matsiya ce akan ya bani alewar yana bakin cikin zan shan da zan yi. Allah ya saka min. Ina daga nesa ina zabga masa harara. Da sauri ya taho ko duka na zai yi, sai ko ya bige da ƙyauren ƙofar ajin. Me zan yi in ba dariya ba? Na shiga ƙyaƙyata ba ko ina nuna shi. Cikin haka Malama Majuya ta zo ta same ni. Khadija, me yake anan? Malam Lawali ne. Na san ya hana ni alewa ya shashoɗa min tsumagiya, shine nan kuma ya ce na zo na zuba gwiwoyi na a ƙasa. Aiko ga can ya doke gohinsa a ƙyaure. Na ƙarasa ina ɓaɓɓaka dariya. Malama Mardiya ta girgiza kai kawai. Malam Awal sun sunansa ba Lawali ba, kuma ki daina yin abin da za a dake ki. Sannan malamai tamkar iyayenka suke, kin ji ko? Domin da ka baro gida ka zo hannunsu, duk wani abu da za su saka dole ka yi. Sai yanzu kika zo makarantar. Ya sun gajiyar lace bata tahe ni ba. Jiya da na koma Mudi ya janyo ɗan akuyar ta zai sayar, ta ta ife ife tana roƙar sa ya bari, ai kuwa ya ki yadda ya tafi da akuyar nan. Ya ce ai ya ce ta bashi kuɗin jari ta ƙi ne fa. Na je rabiyar faɗan ta tattake ta daddoke ta harbe min kafar ta a salansar ƙirjina. Ai kuwa ina ga tun duhun safiya ta fice. Hi ne fa motsinta da ban ji bai makarar da ni. He ba daɗewa na zo. O ni Mardiya, kayan jiya kika sako, kin yi wanka kuwa Khadija? Sallah fa kin yi da asuba? Girgiza kai nayi. Yasin da asuba ina ta narkar bacci na, daman masifar gajiyar da ce ke tahi na. To kuma bata yi ba, shi yasa ban san sanda aka yi asubahin ba. In ka kuma da me zan yi malama ba kayan wankan fa. Na karasa faɗa ina sosa kaina. Ko dai kudubus ko kwarkwata ce akan nan, billahi lazi gidan dan wanzan zan je ya yahe gashin gaba ɗaya. Subhanallah, Allah ya shiga lamarin ki Khadija. Kan naki zaki je a yashi gashin saboda mai Khadija? Ki daina faɗar haka, mace yar gyara ce, ana gyare miki kanki da ma sauran gurare zaki je kin yi fes abinki. Ga ki da yalwar gashi tabarkalla. Ta malama ai gahin kayi na ya sharba malama. Na takwas kenan, domin da ya ihe ni da kaikayi zan je a sai saye hi ma dan an ce ba a runtse hekara zai ƙara cika fiye da na baya. Wasu na nema wasu na aske nasu, to an yi an gama, ba za ki sake aske kanki ba Khadija. Yanzu dai bara na roƙar mana Malam Awul ya ƙyale ki koma aji. Tafiya ta yi ta nufi wajen Malam Awul, yana tsaye yana mulmula goshinsa inda ya bige ya kumburo ya yi suntun yana kallon kansa ta wayar salula. Sannu Malam Awul, sannu malama, gaskiya ki san yadda zaki ki yi wa hedimasta magana ya canza min balle gazar yarinyar ta aji na.
Gaba ɗaya na tsane ta, tsana mai wuyar fassarawa, san bata da kamun kai. Yadda kika san taɓaɓɓiya haka take abubuwanta. Kai haƙuri Malam Awal, sha'anin Khadija sai a hankali, yarinya ce ta taso da rashin uwa. Tun tana kankanuwa mahaifiyarta ta rasu, riƙonta ya koma hannun kakarta. Ka kuma san wani goyon kakar yadda yake, ballantana na ƙauye. A still wahalar bata kare ba malam, babanta ya ƙara aure, na kai ta. Na takaita maka zance dai, a hannun kishiyar uwarta take, kishiyar uwar kuma ta zo da agola. And babanta ba shi da komi na cewar tamkar ba shi ya haife ta ba, matar ta gama da shi. So Khadija tana yin wata irin rayuwa ne mai ban tausayi. Shi ɗa na kowa ne, shi yasa nake son na taimaka mata wallahi, ko Allah zai dube ni ya bani nima mai jin kaina. Ba na son wannan abin ya shafi kwakwalwarta, ya sa mata psychological trauma idan ta manyanta, saboda she is depressed. Ina tausayin kaina, ina tausayin baiwar Allah gaba ɗaya, banda neman abinci da shiga rugun tsimi ba abin da ta sani. Ba zan labarai samun fannin Islama. Kai, ina tausayin Khadija, na cika ka da surutu, ta je aji kaji. Malam Awwal daga kafaɗa yana furzar da iskar bakinsa. Tsabar duhun kai ce, ƙauye ce taɓa ƙauye, ta zauna ta sharara miki ƙarya kin yadda. Ni ban yadda ba gaskiya, ina ban yadda ba, irin waɗannan yaran ga sunan a cikin gari. Plan suke haɗa da iyayensu ba su yi ta samun kuɗi haka. Look Malama Mardiya, shine yiwa Ais yarinyar can muguwar makaryaciya ce. Crack ce da yake ganin ta haka. A baka yadda ba kenan malam, baka yadda ba duk wannan dogon zancen da na maka. Ai shi kenan yayi kyau. To ni zan tsaya wa Khadija kuma na yadda da ita. Ina cin ina yar sharafki Malama Mardiya ta dawo tana yaƙi. Tashi mu je aji Khadija, sannu, karkaɗa jikin naki kin ji. Karkaɗa riga ta ne na miƙe maka tafi har aji ta raka ni. Yau uwan dai ma kafi kaza ta kawo. Na lashe leɓe na na koma wajen ta kafin Malam Awal ya shigo. Uwan da uwar kirki. Wande ta sheke da dariya tana buga kafarta. Kai da jiya kuma ni ce uwar kirki. Na kaɗa kai ina murmushi, walla uwan da kina da kirki sosai, ke fa abin ki bai rufe miki ido ba irin na munafukar can. Na karasa faɗa ina nuna Siyama. Wanda ta sheke da dariya, to aiko na gode, me za a baki? Kafi tsire zaki bani na 5. Na ciro 5 ɗin da bafa ya bani na mika mata, karɓa ta yi ta bani har kulli 3. Ta kyauta min ne saboda na ce mata uwar kirki. Miƙewa yayi na koma waje na na zauna a hankali na dinga dangala ina sha ina lumshe idanu. Sai ka ce tsire nake ci, kafi tsire naman talaka. Cikin haka Malam Awwal ya shigo yana kwambo. Yan ajin suka miƙe suna gaishe shi. Good morning uncle. Zara idanu na shiga ina ci gaba da bincikar kafi tsire ina afawa a baki. Ke taso ki zauna a nan. Ki kuma wallar da duk abin da yake ci. Ni ba abin da nake ci malam. Ni zaki wa ƙarya? Kai je ka ɗau koman me ka wullar, ya ce da Usainin Marka da ke gabansa. Na zabga wa Usaini harara ina gudun da ledar a kaina. Wanda ka taɓa ni sai na yi gunduwa gunduwa da kai, ka san halina dai. Oganniya kaya bata san na gida ba, babu ruwana da Marka. Kawar Ladon ce yanzu sai na taska na taska kan na yi kutubal da kai. Ke me yake cewa dalla kai ƙwace ko ma menene ka wullar. Ki taba shi ki ga yadda ake sauya halitta. Dan mara hanci na damƙe hannuna, amma da yake Usaini ba shi da kirki yana kuma tsoron Malam Awwal, haka ya wafta ledar ya jefa a kwata ta ƙofar taga. Kutumule sun kan babban bala'in dirmin durbin walle ba Malam Awwal ba, ko hakimi ne zai zo daga birni sai na lakaɗa maka na jaki. Zaka san ka taɓa mallaki na yau. Raina a ɓaci na koma gaban Malam Awwal na zauna, gaba ɗaya hankali na baya wajen. Jira kawai nake a tashi na ta sakiyar Usaini mu dambatu. Malam Awwal ya fara mana darasi ranar kwata-kwata ban ƙara shiga harkarsa ba. Duk neman yadda zai yi da ke ni ya yake sam na ki bashi haɗin kai. Usaini ko yayi tsuru-tsuru yana raba idanu. Ana kaɗa ƙararrawar tashi na dubi Malam Awwal sai da na ga ya gama haɗa kayansa ya fita, ni ma na fice. A bayan makarantar na zakulo Usaini yana ta gumi shi kaɗai. Na miƙa wanda jakar bayansa kafin na ja kafar sana shatale shi jiki. Ji kake tim. Tahi dan kutumar uba. Filin tashi mu tafi filin kaci uwa ka yau anan zan lakaɗa maka na jaki, kuma mu tafi wajen mai gari ya mana shari'a banza mai bujajjen hanci. Muna tafi da zugar yara ana min kirari har muka karasa filin kaci uwaka. A filin ake dambatuwa musamman idan mashahurin faɗa za a yi. DJ Dijan Gala Oganiya ta gajiyar mai yar hakiya yar baffanta kaya baki san na gida ba. Haka zugar yara ke ta faɗa na shata layi tsakaninmu da Usainin Marka. A lotsiya a dodon jahege ka fasa ɗan halak sai yanka ho ni DJ yar gala ta baffanta ta himu dambata Usaini har ni zaka wullarwa abu a kwata ko ka kanta faɗa uku na taɓa tare maka ba ma siya kai ba, kawai mutunci na maka na shigar maka. Wai ni Usaini zaka yi wa haka? Yau zan nuna maka menene halacci. Kafarsa na janyo yana ta kuka yana roƙona, na shiga kirɓarsa ina sake ta Ta maula da shi, yara sai ihu suke suna tafa mu. Cikin haka sai gagalin mai gari ya iso, yana zuwa ya raba mu, ya ta sake mu wajen mai gari. Daɗi gashe dama abin da nake so kenan. Na zube akan tabarmar gabar mai gari. Alhamdulillah mai gari, dama daga can wajen ka zan yi walle. Dijan gala kawo ƙararki wajen nan kuma me kika yi? Mai gari Jamilu ya tambaye ni yana mai ci gaba da jan carbin hannunsa. Na gyara murya ina nuna Usainin Marka. Kana ji mai gari, Usainin Marka, wai Usainin Marka ne zai wa butulci. Mai gari yayi murmushi yana kallo na, sauran manyan da ke wajen suka ka shiga keta dariya. Billahi lazi na tare masa faɗa ba adadi mai gari, amma dan bakin munafurci da kini bibi da tsaguran mugunta. Kana ji mai gari? Mai gari ya kada kai yana sake duba na da kyau. Yauwa. Yauwa mai gari, ya dace abin da Husaini ya yi min. Baffa na ya bani ₦5. Ai ka san baffa na dai, to ya bani 5. Mungun malam Awal ɗin nan dama tun da na je makarantar ya tsane ni, domin yau ma ya sa na zuba gwiwoyi na a ƙasa. Wai down to na yi da 5 ɗin da baffa ya bani na sai kafi tsire a wajen Uwande. Ko Uwande. Uwande ta kada kai alamun ba ƙarya ne ba. Na sake gurfaniya na ci gaba da cewa shi kenan, sai na 5. Na koma waje na na zauna. Haka kawai malamin nan yana higowa sai caye wa Usaini wai ya ƙwace kuma menene nake ci ya wullar. Fi sabilillahi mai gari, kuɗi na ne fa na saya, kuma sanda na saya babu malami a ajin. Na fa ɓoye a gahi na, amma mai gari walla sai da Usaini ya zaro ya wullar a kwata. Shine nace daman bayan na gama narkarsa dole ne mu zo ka mana shari'a, dan ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba. Ehe, mai gari ya sauke katuwar ajiyar zuciya ya dube ni ya dubi Usaini kafin ya ce, Usaini wai haka aka yi, haka aka yi mai gari. Mai gari ya girgiza kai kawai ya zaro ₦10 a jihunsa ya miƙo min. Shikenan haka yayi. Na sauran kada kai ina tuno dankalin Asiya da zan siyo a bakin kasuwa. To madalla, amma dan Allah kar ku sake faɗa, kun ji? Ku ba su kunya su waɗannan malaman, ku tsaya ku yi karatu. Mu yi alfahari da ku, mu ma ya zanto ana damawa da karkarar mu a birni, a daina rema mu, domin ku ne manyan gobe, mu lokacin mu ya wuce. Insha Allah mai gari za ka yi alfahari da mu, ni ɗin nan da wasu hekaru za ka gani a gidan talabijin ko rediyo ina kwarara bayani. Allah ya sa Dije, Allah ya nuna mana. Miƙewa ne ni gaba abuna, ko ta kansu uwan da ban ƙara bi ba, na nufi 'yar kasuwa saboda dankalin Asiya. Sai da na yi kwanaki 4 daga hutun Asabar da Lahadi, na zarce Litinin da Talata, sam na manta da makarantar. Sai ranar Laraba na je kallon wasan ƙauraye da aka yi a bayan gari. Kawai na haɗu da Malama Mariya za ta tafi gida don lokacin ta an tashi daga makaranta. Ta kalle ni fuskar ta babu yabo ba fallasa, ta kira ni, na je da sauri. Ganin tana saka hannu cikin jakarta a tsaye ina lashe baki, na ce da ita, Hannu Malama Mardiya. Yau Wadija, gwari da Allah ya haɗa ni da ke yanzu, me yasa ba kya zuwa makaranta kwana 2? Na bincika an ce min kina nan lafiya lau, kai ganin dama ne baki zo ba. Na tafa hannaye ina dariya. Malama ta maganar ta ta fito cike da sauƙi, dan ina son matar nan saboda tana so na. Ina jin ki, ga min me ke faruwa. Babu komai wallahi, manta ne ma da makarantar. Inna lillahi Dije, da mun baki saka son zuwa makarantar nan a zuciyarki ba. Na zaro ido waje, kai malama, ai ba zan iya sata a zuciyata ba, kin ga girman makarantar kuwa. Ta girgiza kai, ni ba haka nake nufi ba, ina nufin ki ji kina son zuwa koyon karatu a cikin ranki. Haba Khadija, ya za a yi kina girma amma baki daina wasu abubuwan na shirme ba? Yanzu ina zaki je? Oho, ni daga wajen kallon wasan ƙauraye nake. Ta girgiza kai ta ce da gyara jakarta a kafaɗar ta. Kallo na ta yi sosai sannan ta ce, mu je ki nuna min gidanku. Babu musu na amsa mata, muka tafi muna hirar mu har muka haɗu da Malam Awwal zai tafi gidan Liman. Yana kallon mu amma ya ki kula mu, ita ma Malama Murjiya bata yi masa magana ba har muka wuce. Da sallama a bakina muka shiga ciki. Gajiyar tana tankaɗen garin dawa da za ta yi tuwo, take amsa min, ta yi tunanin ni kaɗai ce. Sai ta ji muryar Malama Murjiya cikin sallamar ta da dole ne duk wanda yake cikin gidan ya ji. Sannan ki da zuwa baƙuwa, shigo mana, gajiyar da ta faɗa tana janyo tabarmar da ke bayanta. Na je na karɓa ina ta faman rawar kai kafa saboda malama ta zo gidanmu. Malama Murjiya ta zo na tana bin gidanmu da kallo ta ko'ina. Muryar Gaje ta katse mata tunaninta inda ta ce mata, ina wuni, lafiya lauya gidan kalau miki, sai dai ban wange ki ba. Gajiyar da ta yi maganar tana ajiye rariyar da take tankaɗe da ita, sai kallon malama take yi kamar wacce aka kafe wa idanuwa a kanta. Allah sarki, da an ba za ki sani ba gaskiya, ni malama ce a wannan makarantar da aka buɗe kwana 2. Na ga Dije ba ta zuwa, shine na haɗu da ita a hanya, an ce dan Allah ta kawo ni gidansu. Tun da gajiyar ta ce malamar mu ce, shikenan ta soya fuska ta yi kicin kicin da fuska da alama bata so hakan ba. Malama Murjiya ta ce, na zauna na samu Guri a bayanta na zauna don ban san me za ta faɗa mata ba. Kar na je gajiyar ta kawo min naushi. Maman Khadija, dan Allah me yasa baki tursasa ta akan zuwa makaranta? Gashi duk ta yi wani yarbatsai kamar wata marar mafaɗi. Dube ta dan Allah, kamar ba mace ba, sai tsami take. Ilimi fa yana da daɗi, maman Dije, dan Allah ki yi ƙoƙari ki canza ta. Ni ban zo dan na gyara miki wani abun ba, amma dan Allah ki sa ido a kanta, ko da wajen kula da ibada ne. A ce kamar Dije amma bata san me sallah ba bare ta yi. Muna so mu ga samun manya a cikin ƙauyen nan, amma burinmu ba zai cika ba sai da taimakon ku, ku iyaye, musamman ku mata. Gajiyar ta sa ƙafarta ta buga ƙasa tare da kankance idanuwa, tana mai nuna Malama Mardiya da yatsa tare da cewa, "Ke, dakata min da wannan surutun naki, haba. Ta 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 kamar wata mai rababban baki. Yo haka ne mana, kin zo sai barin zance yake kamar wadda aka buɗe wa makogaro. A hayye na yau na ga ikon Allah. Ki zo har gida na ki ce zaki tsara min yacce zan dinga yin rayuwata. Ki tashi ki bar min gida kafin na ɗauko taɓarya na gargaji kanki walle." Da sauri na ga malama ta tashi tana rataye jaka, ta kuma kallon gajiyar da cike da takaici, sannan ta wuce ta bar gidan. Ni ma juyawa na yi da nufin na bi bayan malama, na ji ta riƙo min riga ba zato kawai ta wanke min fuska da mari, tana kuma duka na. "Shegiyar yarinya kai, bari na kashe ki na huta da janyo min magana da kike yawan yi. Saboda rahin mutunci irin naki sai ki je ki dinga daho min da mutane. Wato zuwa yake kina min herri a waje ko? To walla talla ko babanki bai isa ya dinga yi min."